Dr. Habibullah, babi na 10. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan labarin wanda yake zo muku a tashar Jaruma Nobel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Habib kai tsaye wajen sai da waya ya nufa, yana gama siyan ya biya kuɗi ya bar wajen ya nufi komawa gida. Har lokacin ransa a ɗan ɓace yake. Momi ya ba wayar ya fice bai nemi inda take ba. Ganin wayar ce ya sa Jidda murna har da su tsalle tsallen murna. Tana komawa ɗaki ta saka sim ɗinta ta kira Afnan. Tun daga lokacin ba su sake haɗuwa ba kuma bata sake fita ba kamar yadda ya ce. Afnan ce da ta zo ta ji labarin ya hana ta fita, tsaki ta yi, "Ke dai wallahi sokuwa ce, dole ma ya raina ki, kuma nan gaba sai kin zubar da hawaye akan wannan tsoron nashi da kike ji. Gara ma ki daina jin tsoro don zaman aure ba zai yiwu a haka ba, wahala zaki sha." Afnan ta ƙarasa maganar cike da takaici. Dama wa ya faɗa miki zan ji daɗin zaman auren nashi bayan da kanshi ya furta cewa ya tsane ni, baya ƙaunata, ni ba class ɗinsa bace? To sai me? Ke ma ai ba son shi kike ba, sai ki nuna masa hakan don ƙwato wa kanki ƴanci, Afnan ta ce mata. Shiru Jidda ta yi da alamun maganganun sun shige ta. Afnan ce ta sake katse mata tunani. "Malama, dole fa ki fita don tare za mu raba katin biki don ba zan yi ni ɗaya ba." "Shikenan, na ji, sai mu yi tare ɗin." Daga nan suka faɗa wata hirar sai yamma Hibban ya maida ta gida. Jidda kuwa fitarta kawai take yi suna sha'anin biki don yanzu 6 days ya rage suna dan yanzu kwana 6 ya rage. Tuni danginta na ƙauye su Inna Marka da sauran 'yan uwa duk sun zo, har Kawu Audu. Shagali sosai ake yi, ko da yaushe gida cike yake da jama'a. Momi ta yi rawar gani wajen akwatuna don kowacce dozin aka yi mata, kuma oda Momi ta yi musamman har kayan fitar biki da ta yi wa Jidda. Habib kuwa sam baya zuwa gidan saboda hayaniyar mutane. Ko da Momi ta yi masa zancen Dina, cewa yayi babu inda zai je don ciwon kai za a sa shi a wajen. Jidda bata so hakan ba don zai bar mata abin magana wajen ƙawayenta. Ranar har kuka ta yi jin abin da ya ce. Momi da ta matsa mata akan ya daure ya je. Momi da ta matsa masa akan ya daure ya je, ƙarshe cewa yayi ta yi haƙuri da maganar Dina tunda ba yanzu za su tare ba sai bayan ya dawo daga Russia. Dole suka ƙyale shi don sun san halin shi sarai. Ɓangaren Habib kuwa sam bai san me yasa har yanzu baya son yarinyar ba, ko don bai san menene so ba shi yasa. Tabbas ba zai ce baya son yin aure ba don zuwa yanzu yana buƙatar mace a tare da shi. Lokuta da dama yakan tsinci kanshi a wani yanayi na buƙatar mace, amma sam baya murna da wannan auren. Cikin tunanin nasa ne ya ji ringing ɗin wayarsa, da ƙyar ya kai hannu ya ɗaga ganin Momi ce ke kiran. "Habib, me yasa kake haka ne? Umarnin nawa ne ya zama na banza ko me? Dangin yarinyar nan har sun gane wani abu. Dangin yarinyar nan har sun gane wani abu, kowa tambayar ina surukin nasu yake yi, amma ka ƙi zuwa ka gaida su, gashi har gobe ɗaurin aure. Na yarda da cewa ba yanzu za ta tare ba, sannan na yarda ba sai ka je wajen Dina ba, duk don hankalinka ya kwanta, amma a duk a banza," Momi ta ƙarasa faɗa sosai. Iya mamaki Habib yayi don yau ce rana ta farko da Momi ta yi masa faɗa har haka. Da ƙyar ya iya motsa bakinsa kamar mai ciwon baki. "I'm sorry Mom, zan zo yau insha Allah." "Kar ma ka zo idan kana son ganin ɓacin raina." Ta katse wayar ba tare da ta tsaya jin wani abu ba. Ya daɗe a kwance kafin ya tashi ya shiga bathroom ɗin da ke cikin ɗakin. "Please Jidda, ki je ki ƙarasa rabawa, kin ga yayanki ne zai zo. Daga yau fa shikenan, kuma ita kaɗai ce ba a kaiwa ba. Wayarta kuma bata shiga." Kallonta Jidda tayi tace, "Kin san fa Momi bata san na fito ba yau.
Na sani ai ba daɗewa zaki yi ba, bari ma na sa Yaya Kabir ya kai ki, ai na ji shigowar shi. Kafin Jidda ta yi magana, Afnan ta yi saurin ficewa daga falon. Tana nan tsaye suka shigo tare da Kabir ɗin. Murmushi suka yi wa juna, sannan Kabir ya ce, "Amaryar gobe ashe." Kabir ya ce, "Amaryar gobe ce a waje haka?" Kasa ƙasa ta yi da kanta kawai, bata ce komai ba. "Shikenan, tunda kunyar magana kike yi, mu je na kai ki ɗin kafin ango ya ruɗe bai ga amaryarsa ba." Nan ma shiru ta yi, sai Afnan ce take dariya. Kai tsaye motar shi suka shiga, sannan suka fice daga harabar gidan. Fitowar Habib daga wanka kenan, ya shirya cikin wani tsadajjen farin yadi mai laushi wanda tsadar shi ta bayyana tun daga kallonsa. Gyara sumar kanshi yayi tare da ɗaura agogon hannunsa, sannan ya feshe jikinsa da wani daddaɗan turare. Ba ƙaramin kyau Habib yayi ba. Kaki ɗinsa ya ɗauka sannan ya fice. Ya hau titi tare Mota ya hau tare da yi mata key ya fice daga hotel ɗin. Tafiya suke yi jefi-jefi sukan yi hira, sai dai Jidda bata ba. Tafiya suke yi jefi-jefi sukan ɗan yi hira, sai dai Jidda bata saka baki sosai. Ganin ya gangara ya tsaya ne yasa ta kalle sa. "Ya dai, lafiya kuwa?" ta tambaya. "Sorry, zan sha mai ne." "Ok," ta ce. Fita yayi daga motar, ita kuma ta zuge glass ɗin motar don ganin gari. Habib da ya tsaya shopping don kai wa 'yan uwan Jidda, fitowar shi kenan ya shiga mota. Har zai tafi idanuwansa suka sauka kan Jidda da ke cikin mota. A hankali ya sauke glass ɗin motar shi don tabbatar da zargin shi. Tuni idanuwan shi suka sauya launi, zuciyarsa ta fara tafasa. Jidda kuwa kallon Kabir take yi da ya shigo yanzu yana faɗin, "Sorry amarya, na makara ko?" Maganar tasa ce ta sa ta yin dariya tare da waigar da kanta gefe. Idanuwanta ne ya sauka kan Habib da ya zubo musu ido cikin wani irin kallo. Fuskar tashi ta yi jajir, idanuwan shi sun bayyanar da tsantsar ɓacin ran shi. Da gudu ta ga ya figi motar shi. Hakan ya tabbatar mata da ba ƙaramin fushi da zuciyarsa yayi ba. A firgice ta waigo cikin tsoro ta ce, "Yaya Habib yana ina?" Kabir ya tambaya da ɗan Yana ina? Kabir ya tambaya ta don ya san wanda zata aura take nufi. Tuni ta yi masa da motar shi da ta yi musu nisa tana faɗin, "Don Allah Kabir, ka bi bayan shi please, kar mu samu matsala, kaga fa gudun da nake yi," ya faɗa. "Don Allah Kabir, ka bi bayan shi please, kar ya samu matsala, kaga fa gudun da nake yi," ta faɗa muryarta tana rawa. Kabir shi ma bayan Habib ya bi, sai dai ina, ko ƙurarsa baya hangowa, yayi nisa. Gudu yake sosai, sai dai yadda kanshi ke ciwo, zuciyarsa ta yi masa nauyi. Yana dafe da wajen, bai san ina yake yi ba, shi dai direban kawai yake yi. Lokaci zuwa lokaci yake lumshe ido tare da cizar leɓɓansa. Meye haɗin ta da shi? Me yasa ta fita bayan ya hana ta? Ya faɗa a zuciyarsa tare da sake lumshe idanuwansa. Daidai zai shiga layin su wata mota ta buge motar shi, mutanen wajen suka yo wajen tare da salati. Hankalin Jidda ya gama tashi. A haka suka ƙaraso wajen da mutane suke tsaye. Jidda hawaye ne suka zubo mata tare da saurin buɗe motar ta fita. Habib kuwa tuni ya suma, bai san abin da ke faruwa ba. Da taimakon Kabir aka saka shi motar shi suka nufi hospital ɗin Dr. Ahmad. Sai da aka shiga da shi wani ɗaki sannan Jidda ta kira Hibban ta faɗa masa. "What? Kuna ina yanzu?" Cikin murya mai sanyi Jidda ta faɗa masa sunan hospital ɗin Ahmad. Hankalin Momi ya tashi sosai tare da mutanen da suka zo biki, sai dai Momi da Hibban ne kaɗai suka tafi asibitin. Kusan awa ɗaya sannan aka kai shi ɗakin hutu. Momi bata tambayi Jidda komai ba don hankalinta ba a kwance yake ba. "Momi, gaskiya Habib yana wasa da lafiyar shi, ban san damuwarsa ba, sai dai ku bari idan ya tashi sai yayi muku bayani," Dr. Ahmad ya faɗa yana ci gaba da basa bayani akan maganar. "Amma bai ji ciwo sosai ba ko?" Momi ta tambaya. "E, babu wani ciwo sosai, a hannu ne kawai, shima buguwar ƙashi ne, very soon zai dawo normal." Momi da Hibban har da Jidda sauke ajiyar zuciya suka yi sannan suka bar ofis ɗin zuwa ɗakin da aka kwantar da shi. Kabir kuwa tuni ya bar hospital ɗin ya koma gida.
Shima Hibban ganin yamma ta gabato yasa ya nufi gida don tarbar manyan baƙinsa da za su zo yau. Da ƙyar Momi ta lallaɓi Jidda akan ta koma gida saboda baƙi, idan ya so zuwa dare sai ta dawo. Haka Jidda ta tafi cike da tsoron fargabar Habibullah yadda za ta kasance. Abu ɗaya take tunani, ba zai wuce ya ce ya fasa aurenta ba, wanda idan kuma hakan ta faru, wanda ita kuma a daɗinta hakan za ta so. Jidda na zuwa gida ta yi wanka, ta ci abincinta, sannan ta wuce wajen 'yan uwanta don taya su hira, duk da hankalinta na wajen Habib. Zuwa dare gida ya gama cika, ita ma shiryawa ta yi, sannan ta haɗa wa Habib kofi don ta san zai buƙata da zarar ya farfaɗo. Tana gamawa Hibban ya shigo kicin ɗin. "Yauwa, ki same ni a mota mu wuce." Yana gama faɗin haka ya fice. A mota ta same shi, tana shiga ya tayar suka fice daga harabar gidan. Tunda suka fara tafiya yake waya da Afnan, ita kuwa kanta yana tagar windo tana kallon gari. Sai bayan magrib sannan Habib ya farko daga sumar da yayi. Da sauri Momi ta kira Dr. Ahmad suka shigo tare, lokacin har ya cire ƙarin jinin da aka masa ya rufe idanuwansa. Shigowarsu ce ta sa ya ɗan buɗe ido yana kallon su. Allura uku aka yi masa sannan Dr. Ahmad ya fice ya ce yanzu zai dawo, Momi ta kula da shi. Habib na jin jiki sosai don kanshi ba ƙaramin ciwo yake masa ba, ga zuciyarsa na zafi, ido kawai yake bin su da shi. Lokaci zuwa lokaci yake rumtse idanuwan shi da suka yi masa zafi. Motar su Jidda na tsayawa ta nufi room ta bar Hibban a wajen yana wayarsa. Tura ƙofar ɗakin tayi tare da sallama a bakinta. Momi ce ta amsa mata tana kallon shigowarta. "Kin dawo?" Jiki a sanyaye Jidda ta ce, "I Momi, ya jikin yayan?" "To gashi nan dai da sauƙi." Jiddan bata sake cewa komai ba, ta ajiye flask ɗin hannunta ta zauna. Habib yana jin su tun shigowarta, sai dai tsananin haushinta tare da zargi a zuciyarsa yasa ya kasa buɗe ido balle ya kalle ta, don ko ganinta baya son yi a yanzu. Sun daɗe a haka sannan Dr. Ahmad ya shigo yana faɗin, "Momi, a bar sallamar taku sai gobe mu ga yadda jikin nashi zai yi." A hankali Habib ya motsa bakinsa cikin yanayin cuta ya ce, "A'a, ka sallame mu." Duk yadda Momi ta so ya bari zuwa safiya ƙi yayi, ya ce ba zai iya bacci a wajen ba. Dole aka sallame su suka koma, da kanshi ya je har wajen mota. Yadda Jidda ta ga ko inda take baya kallo ya tabbatar mata da ta shiga uku wajen shi. Alabashi ya ga gobe za a ɗaura auren su. A haka har suka je gida, Momi kaɗai ke jero masa sannu. Jidda kuwa tunda ta ce sannu ta ga irin kallon tsanar da ya yi mata ta yi shiru, bata sake masa magana ba. Part ɗin Momi suka sauka saboda 'yan bikin part guda aka ware musu, shi yasa babu yawan hayaniya a wajen. Kai tsaye Jidda ɗakinta ta wuce, Hibban ma part ɗinsa ya je ya shirya. Momi da ke zuba masa kofi kallon shi ta yi, ta ga yana riƙe da kansa. "Habib, ya dai?" Shiru yayi bai ce komai ba, can ya ce, "Don Allah Momi, kar a ɗaura auren nan gobe, bana son ta ku." Kallon zallar ɓacin rai Momi ta yi masa sannan ta ajiye kofin ta bar falon cikin ɓacin rai. "Oh my God," Habib ya faɗa yana runtse idanuwan shi sannan ya bi bayanta. Kayan fitar bikin Jidda take linkewa ta ga shigowar shi yana tafiya a hankali, sai dai bata ɗaga kai ta dube shi ba. "I'm so sorry Mommy, please." Yadda yayi maganar ne yasa ta kalle shi zuciyarta ta karaya. Habib, na rasa me yake damun ka. Jidda ce baka so ko kuma auren ne baka so? Na san cutar da ke damun ka, sai na fara nema maka magani. Shiru yayi nan ma dan ya gane me Momi take nufi. "Shikenan, na fahimci Jidda ce baka so. To wallahi akan maganar nan Habib, sai dai ka canja mahaifiya." A gigice ya ɗago kai yana kallon ta cikin wani irin yanayi wanda ya sa kanshi ya fara mugun yi masa ciwo, ya fara magiyar bata haƙuri. To masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.